Matar ɗan sanda komai yayi tsada, mai kyau sai yarda.
DPO ne ya kira ni daga police station. Kuma ya bani umarni akan cewa na koma ofis.
Wani aiki za ka je? Kawai za ka je ka sayar da rayuwarka. Ina jin fa abin da yake gaya maka. Wai 'yan fashi da makami ne suka zo wani gurin. Ko kuma za ku je ku kama su. Tsoro nake yi kada ka je su kashe ka.
Idan rai yayi hali sai a Tsanani in yayi tsanani.
Ba na mancewa. Daren aurenmu na farko da kai haka aka kira ka. Kuka tafi kama 'yan garkuwa da mutane kafin ka dawo ka bani labarin abin da ya faru.
Idan rai yayi hali sai a jajanta.
Ba zan gaji da kulawa da kai ba, saboda samun ɗan sanda irin ka mai gaskiya da riƙe amana a wannan zamanin sai an tona. Ka sadaukar da rayuwarka akan hidiman al'umma, amma kash, ni kaɗai ce ba na samun lokacin ka yadda ya kamata.
Mijina na kaina. To kaga dama ta samu.
Kamar na ga akwai magana a bakinki. Ya kamata ki yi magana.
Tunda ka zamo ɗan sanda, sai ka yi amfani da kakin da kake da shi wajen tarawa kanka da iyalinka abin duniya. Kaga ko da ka mutu 'ya'yanka ba za su wulaƙanta ba.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Bilal, da san samu ne, da ka mutu baka tara komai ba. Haka Bilal ya ɗauki shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya samu kuɗi sai ya sai abinci, shauran sai ya raba al'umma. Haka Bilal ya koma ga mahaliccinsa, bai ba komai ba. Matata ta kaina kenan. Kin manta da cewa duk abin da na samu yau matabulis sara'il sai na tsaya a gaban Ubangiji na yi bayanin ya na samu ya na kashe. Ban shiga aikin ɗan sanda ba domin na tara abin duniya. Na shiga ne don na tsaya a kan albashin da nake samu. Wallahi al'azim ba na tunanin zan karɓi cin hanci da rashawa. Zan tsaya ne kawai a matsayin albashin da nake samu wajen ci da kaina da iyalaina da 'yan uwana. Kuma ina so ki sani, na yi alkawari ba zan yi amfani da kakin da nake sanye da shi ba wajen cutar da al'umma.
Menene me ke faruwa? Me ke faruwa ki gaya mun?
Yanzu aka buga waya.
Me ya faru?
Daga Zaria. Hajiya ce Allah ya
Wace hajiya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maman Sharif ɗin ce ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya ta tafi. Ta bar mu. Ki haƙuri. Ba kuka sami mata.
Gata na ya tafi.
Mamaci baya buƙatan kuka.
Ban da wani sauran gata.
Ki haƙuri. Addu'a ya kamata mu yi mata.
Sharif ɗan sanda ne na gaskiya.
Samun irin shi a cikin 'yan sanda sai an tona. Kaico, sai gashi aikin ɗan sandan bai tsinana masa komai ba.
Bari dai na gaya miki abin da ɗan sanda ya yi min. Shi yasa na ƙudure a zuciyata tsakanina da ɗan sanda babu amana. Wallahi daga zan ga ɗan sanda a wuta, ni zan ƙara tura shi tsakiyarta.
Ɗan sanda fa kace?
Ƙwarai da gaske, ɗan sanda na ce.
Sakamakon wannan abin da ya faru ya janyo mahaifiyar Sharif ta rasa ranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya mata rahama, albarkar manzon Allah.
Har ka shirya ma kenan?
Na shirya.
Wurin ka zani dama yanzu nake da buƙatar ganin ka. To.
Fitowar nan da ne kuma yanzu ba da ofis zan wuce.
Ya kamata ka taimaki yarinyar nan, saboda yarinyar nan tana neman taimakonka.
Kin manta da duk yunkurin da na yi a baya na taimake ta?
Mantawa za ka yi da duk abin da ta maka a baya, ka taimake ta a yanzu. In Allah ya yarda, na san idan ka taimake ta, Allah zai taimake ka.
Dama wannan maganar kika zo mu yi da ke?
Roko na zo in mata. Ina roƙonka ka taimake ta.
Na ga mun gama magana da ke a baya kuma yanzu kin zo kin tare na hanya.
Ayya, na biyo ka ne in roke ka dan Allah dan Annabi. Ka taimaki yarinyar nan, don Allah ka taimaki yarinyar nan. Mun yi magana da kai baka ce komai ba, ka juya ka tafi.
Okay, zan duba na gani.
Kun samu nasara?
Wallahi ba a samu nasara ba. Duk hanyar da ya kamata in bi in roki wannan mutum na roke shi, amma ba abin da ya ce min gaskiya. Shiru ma ya min ya juya ya tafi. Yanzu ga abin da za a yi. Ya kamata mu je gida mu zauna mu tattauna mu san ta ya za mu bullo ma wannan al'amarin. Ki zo mu je gida.
Dakata. Tun ba yanzu ba, nai ne da ke mai aure mu rufa junan mu asiri. Amma kika ki. Kika nuna min cewar ke ɗan sanda kike so. Yanzu gashi kin je kin aure shi kuma kin zo wurina kina buƙatar na taimake ki. Wanne irin taimako kike so ne miki?
Kana ajiye a cikin zuciyata, shi yasa na zo neman taimako a gurinka, na san za ka taimaka min.
Ni yanzu babu wani taimako da zan iya miki. Taimako ɗaya ne kawai na san zan iya miki. Zan iya ɗaukar abinci na baki ko kuma idan kina da buƙatar wani abu zan iya miki. Amma baya da wannan babu wani abu da zan iya miki. Yanzu haka daga wajen aiki na dawo na gaji, ina so in je in cire kayana ne in kwanta in huta zan ci abinci. Dan Allah ki bar ni haka.
Ina gani barin garin nan kawai zan yi.
Ki bar gari ki je ina?
Ban san inda zan je ba.
Barin gari ai ba naki ba ne, ba inda za ki je.
Gwanda na bar garin nan wannan tsananin da nake a ciki.
Ki haƙuri. Ba inda za ki. Za mu sanya za mu yi.
Bari na je, na tabbata idan mun haɗu da shi zan samu wani abu a hannunsa.
To, kina ga za a dace? To shikenan. Ina jiran ki a nan.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ka taimake ni a lokacin da nake neman taimako. Shi yasa ba zan taɓa mantawa da kai ba. Na san duk daren daɗewa za ka zamo mijina, ni kuma zan zamo matarka. Za ka tafi, ni magana ba ka ba ansar magana.
Zan baki amsa, amma ba yanzu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah shi yake kira. Hello? Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, neman kuɗin muka fito yi yanzu, insha Allahu za a kawo maka. Kai haƙuri dan Allah. Eh, insha Allahu za a kawo maka. Mu ma yanzu mun fito ne neman kuɗin ɗin, kai haƙuri. Ka ƙara haƙuri dai. Ah, an dace?
An dace, ya ba mu 2,000.
To, kin ga yanzu mai 600 nan ma yanzu ya kira ni. Mu je yanzu mu tashi mu kai masa kuɗinsa. Sauran kuɗin mu je mu siya shinkafa ta Hausa. Mudu ɗaya. Mu siya mai. Kai ko da yayi za mu ci wannan shinkafa. Mu za mu dafa ta mu ci. Kin gane abin da za a yi? To, shikenan, alhamdulillah, mu je.
Abokina, ai shi yasa nake ta baka shawari akan magana. Ka bar layin zaurawan nan, ka nemi budurwa tsaleliya Alhaji. Allah wallahi. A to yaushe da ka tsaya kai kuwa?
Allah.
Allah wallahi. Ai na gaya ma ka samu budurwa yar shekara 19, 20, 21. A to me da ka yi da bazaura yar 50? Allah.
To ai ni abin da na gani ina so zan yi koyi ga fiyayyen halitta ne. Shi yasa nake so na auri bazawara, ba wai wani abu ba ne.
Eh to ka ce wani abu, shi koyi da ma'aiki abu ne mai kyau.
Gaskiya.
Amma kuma yanayin zamanin da aka duba. Saboda baka san wani ciwo ta taho da shi ba ko kuma wani abun tsiya ta je ta taho da shi ba. Ya kamata ka yi bincike akan haka. Ko ya ka gani?
Amma fa maganar ka haka ne. Matan wayannan zamanin sai a hankali. Ba kamar matan baya ba ne masu nagarta. To shikenan. Zan duba wannan magana ta ka abokina.
Amma abin da nake so ka sani shine, ka san su matan wancan zamanin mata ne masu inganci masu nagarta. Amma ka ga wannan mata na wannan zamanin namu, gaskiya akwai matuƙar matsala sosai. Amma ni ba zan hana ka ba. Amma dai gaskiya ya kamata ka yi bincike.
Zan ɗan duba ne, zan yi tunani a kai.
Kai bari ka ji, bari in fito ma a mutumin magongo. Kawai shawarin gaskiya zan baka, kawai ba za ka auri bazaura ba. In dai ni abokinka ne mai gaya ma ka ji. In kuma ta raba ne to sai in sani.
To ai shi komai na rayuwa akan duba ne, idan kai abu a yanzu ka hango me zai iya faruwa a gaba.
Eh gaskiya ne kuma haka ne.
So, tunda ka bani shawara nace zan duba, zan duba. Gaba zan ɗau shawaran ka ba ma ba za mu zauna ba har mu tattauna wannan magana.
Baji to ni bari in je in sayi data.
To shikenan.
Yawwa.
Shikenan, na gode.
To dai ka ji wannan abun shine yake tafi da ni. Ka san darajar ƴa mace gidan mijinta.
Haka ne. Kamar kuma da na sha faɗa miki a baya. Zan iya taimakon ki kowane irin taimako kike buƙata. Amma maganar aure tsakanina da ke babu ita. Ki yi haƙuri ki jira mijinki ya dawo sannan ya mai da ki.
Ya za a yi ka gaya min wannan zancen?
Ya kamata ka tausaya min, ka duba halin da nake ciki. Kai kaɗai ne na san za ka iya taimako na.
Haka ne, dama Hausa sun ce gaskiya ɗaci gare ta. Ya kamata ki tsaya ki saurare ni. Duk faɗin unguwar nan ba wacce na gani na ce ne ina so sai ke. Kuma ina son ki ne da aure. Amma na zo sai wahalar da ni kike yi.
Kai, ka dube ni ka gani, ni na maka kala da matar da zaka aura? To bari in gaya maka. Zan baka shawara ka je ka nemi matar da zaka aura tun guri bai ƙure maka ba, dan ni ba sa'arka bace. Duk shawarar da kike bani ina ɗauka, amma wannan ba zan ɗauka ba, sabida ba zan auri abin da zuciyata ba ta so ba. Kin san shi aure ana yin sa ne bisa yarda da zuciyoyi.
Haka kika ce? To shikenan. Me ya tsaye da kenan, tunanin me kike yi?
Ina tunanin mijina. Zuciyata tana gaya min zai dawo.
Zai dawo. Kamar ya zai dawo?